وصلاة وسلاما على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da karatu insha Allah ta'ala kamar yadda muka saba a daidai wannan lokaci a wannan littafi mai albarka, Tarbiyatul Aulad fi Daw'il Kitabi was Sunnah. Yau za mu tashi daga ainihin farkon darasi na 15 daga shafi na 29. Muna cikin gaba ta 11, addu'a'u. Malam ya ce, ya ƙulu sallallahu alaihi wasallam: la tad'u ala anfusikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana al'umma da wannan siga, la tad'u ala anfusikum, wato kada ku yi addu'a akan kanku. Mutum ya yi wa kansa mummunan addu'a. Mummunan addu'a kuma yana da asbab, su kuma sabuba sun ginu akan quwwatun nufus da kuma da'fun nufus. Sabuba da za su sa mutum ya yi wa kansa mummunan addu'a akwai su. Sabuban kuma sun ginu akan wato raunin ruhin mutum ko ƙarfinsa. Mutumin da yake da ƙarfin tawakkuli da ƙarfin imani da yaƙini da ƙarfin yadda da alqada'u wal qadar, wannan ba zai addu'a kan kansa ba. Amma mutumin da yake bashi da waɗannan abubuwa kuma yana da raunin tunani da raunin ruhi da kuma jahilci, to wannan tabi'i zai tsine wa kansa, ya yi miyagun addu'a kan kansa. Sabuba na farko, sababin farko shine idan mutum sa'anninsa sun ɗara shi. Kun tashi tare, kun yi makaranta tare, kun yi komai tare, sai sa'anninka sun zama wani abu, kai kuma baka zama wani abu ba. Yadda kake haka kake, baka ci gaba ba. Sa'anninka sun zama manyan mutane ta fuskar duniya ko ta fuskar addini. Wannan zai haifar da wani zafi a zuciya. Idan ya dace da raunin ruhi, to mutum zai zauna ya kalli kansa, ya ji haushin kansa da kansa. Wannan sababi ne mai ƙarfi daga cikin sabuba a ciyaye. Kusan wannan sababi yana addaban mu. Sai ga mutum yana kallon yadda mutane suka zama, shi kuma bai zama haka ba, sai abin ya dame shi, hankalinsa ya tashi. A babin harkokin kasuwanci sai ka ga baka ci gaba ba, sa'anninka kuma sun zama masu gida, diloli, arzikinsu ya bunƙasa, sun yi rassa, kai kuma gashi ka yi shekaru da yawa amma baka zama irin su ma, baka ma kama hanyarsu ba, sai abu ya dame ka. Idan an fuskanci ɓangaren siyasa, wasu sun kai wani mataki na girma a harkan siyasa da mulki, kai kuma baka je ko ina ba, kuma tare kuka yi karatu, tare kuka sha wahalan neman ilimi. Haka ɓangarori suna nan da yawa. Addini ma haka, ana karatu da kai, amma abokin karatunka ya ci gaba, ya fahimta, ya amfana, kai kuma ba haka ba. Waɗannan abubuwa gaskiya suna da fitina, suna da sharri. To amma duk da fitinansu da sharrinsu, kar ya kai ga ka tsine wa kanka, ka yi mummunan addu'a wa kanka, ai me amfanin rayuwanka, me yasa ma baka mutu ba? Wannan ɗaya kenan. Na biyu daga cikin abubuwa da suke sa mutum haka, idan bala'i na rashin zaman lafiya ya yawaita, bala'i ana ta kashe mutane, kana jin ƙaran bindigogi, masoyanka an kashe su, ma'arif naka, mutanen da ka sani kuna hurɗa da su, an kashe su, sai kai ma wani abu ya ɗebe ka, sai ka yi wa kanka addu'a na mutuwa. Wannan ba daidai ba ne. Wannan mutum ya yi wa kansa addu'a ta tsinuwa ko addu'a ta mutuwa ko dai wani abu, wannan yana daga cikin baƙar tarbiyya. Kar mutum ya yi wannan. Inda mutum zai yi wa kansa addu'a ba na tsinuwa ba komai ba, addu'an mutuwa shi ma akwai shi. Kuma malamai suna dunkule shi ne idan ya kasance an samu alfitnatu fid din, Idan ka samu fitina cikin addini, ga wata musiba tana fuskantan ku wanda ba zai taɓa yiwa ka tsira ba, sai addininka ya gurɓace, addininka zai lalace. To wannan za ka iya roƙon Allah ya karɓe ka tun kafin wannan abu ya faɗi a kanku. Shi yasa malamai suna wannan addu'a duk lokacin da Allah maɗaukaki zai kaddara wata fitina wani wuri da su suke, to ya karɓe su kafin fitina ta sauka. Saboda akwai fitinan da idan ta zo za ta aske ma imani, kamar yadda mai aski yana aske kawunan mutane. To akwai irin wannan fitin. To shi yasa ana kira fitnatu fid din. Fitnatu fid din zaka yi neman mutuwa, amma fitnatu fid dunya nan wannan ya kamata ka yi muqawama, ka yi gwagwarmaya. Dama wa ya gaya maka duniya gidan zaman lafiya ne? Wa ya gaya maka gidan hutu ne? Wa ya gaya maka gidan biyan buƙata ne gaba ɗaya babu imtihani? Wannan dole za ka yi muqawama, wannan dole za ka yi muqara'a, a buga da duniya ma a gani. Idan duniya tana da manufa da ta gama da kai, kai ma kana da manufan ka tsina na wani abu a cikinta, ko tana so ko ba ta so. Ka zama kana da zuciya mai kallon gaba, mai kallon baya, mai kallon sama da ƙasa. Kar ka zama kana da ƙuntataccen zuciya wanda abu kaɗan ya rikitar da shi, abu masifa kaɗan ta gama da shi, baka da dogon numfashi akan musibu. Haka kuma wani a ɓangaren 'ya'yansa, tunda muna maudu'in da muke bayani a kansa, idan 'ya'yansa bai same su yadda yake so ba, to sai ya kalli rayuwarsa ma ba ta da wani amfani. Ai ba ta da wani amfani saboda shi dan wane ya zama kaza, dan wane ya zama kaza, dan wane ya zama kaza, shi kuma nashi kuma sun zama mummunan misali a gari ko mummunan misali a unguwa. To wannan khatar ne, wannan hadari ne, wannan kai irin ka rayu da irin wannan aqliya, ka rayu da irin wannan tunani, abun kunya ne ma a gare ka. Shin kai ka haife su ne don su tara maka duniya, ko kuma ka haife su ne don su zama maka kyakkyawan baya? Ranar da kai ka tafi sai a samu zuri'a na gari a bayanka su yi ta maka addu'a, Allah ya ɗaukaka darajanka a lahira da addu'o'i da suke maka da amfanin da suke maka. In dai ka nufaci duniya da su dan wannan ka haife su, ko kuma manufan haihuwanka kenan, to zai wuya ka dace mi'a bil mi'a, zai wuya ba a jarrabe ka da su ba, saboda ka bar babban manufa wanda yake shine addini. Wannan yana daga cikin abin da yake addaban da yawa daga cikin mutane, su nufaci duniya da abu mai kyau da abin da ya shafi Allah, abin da ya kamata kimansa ta kai a nufaci Allah da shi, sai su nufaci duniya da shi, sai su fada cikin jarrabawa, sai su rasa yadda za su yi. To duk waɗannan abubuwa da Allah mu kiyaye, mu da muke ƙoƙarin karatu da kuma sauraron karatu da jin karatu, ya kamata a ce mun zama daban. Idan tsanani ya zo, to mutanen da ba mu ba su yi koyi da mu. Amma idan muna zuwa karatu mun daidaita da wanda ba sa zuwa karatu da wanda ba sa sauraron karatu, sai zama idan musiba ta zo duk mun zama iri ɗaya, to gaskiya tasirin karatu bai bayyana ba. Allah maɗaukaki ya samu dace. Saboda haka la tad'u ala anfusikum wala tad'u ala auladikum, kada ku yi mummunan addu'a kan ƴaƴanku, addu'an tsinuwa. Ka tabbatar ma yaro ba shi da amfani a gare ka, ka tabbatar wa yaro baƙaƙen kalmomi wanda za su rusa nafsiyansa, za su rusa zuciyansa. Gashi ya yi girma ya zama mutum, amma ba shi da ruhi, ba shi da nafsiya, nafsiyatuhu munhara, wato yana da ruhi rusashiya, ba shi da ruhi mai ƙarfi. Sai ga ka tarbiyyantar da shi akan shi ba komai ba ne, alhali kuma yana daga cikin tarbiyya hasana. Akwai buƙatan ka nuna ma yaro shi wani abu ne inda yayi daidai, idan kuma bai daidai ba za a gargaɗe shi hankali hankali har a kai lokacin da za a ɗau matakin da ba zai cutar da nafsiyarsa ba. A tabbatar masa da ruhinsa, kar a rusa masa ruhi. Idan an rusa masa ruhi zai zama kaya a kanka. Gashi ya yi girma da ya kamata a ce ya nemi da kansa, ya nemi addini, ya zama tsayayye, ya zama namiji, amma kuma sai ya zama tarkace ne kaya. Kalma guda sai ta rusa shi, baya iya kafa manufa balle ya yi yaƙi ya kai ga wannan manufan. Saboda haka kar ku yi addu'a kan ‘ya'yanku, Idan kuka yi addu'a kansu sun lalace, to kun cutar da mutum uku. Na farko, kun cutar da addini, saboda maimakon a samu musulmai sahihai sai kuka ɓata su. Na biyu, kun cutar da ainihin jama'ar zamantakewa, kun cusa musu gurɓatattun mutane a cikinsu, lalatattu, suna iya yin sata, suna iya yin komai. Na uku, kun cutar da 'yan uwanku. Allah ya ce wa alal mauludi lahu, 'yan uwanku da danginku, wanda idan kai ka mutu za a ce 'ya'yanka su ma sashi ne na cikinsu, to su ma ka gurɓata musu wato 'ya'yan. Wannan ya nuna ka bar barna a bayan ƙasa bayan tafiyanka. Wannan shi ma a ciyaye kowane lokaci. Wannan ka'ida ta al-Imam Ibn al-Jauzi ka'ida ce muhimmiya, mutum ya ta maimaita ta, ya tunawa da ita, inda yake cewa raqibil awaqib taslam. Kullum ka kalli makoman al'amari zaka tsira. Kafin ka yi abu ka kalli makoman al'amari, kafin ka bar abu ka kalli makoman al'amari. Idan ka kalli makomansa, ka auna shi da riba da hasara, ka auna shi da fushin Allah da yaddan Allah, to a ƙarshe za ka san hanyar mafita, hanyar da za ka fita. Amma idan zuciya ya ɗebe ka sai ka yi abu ko ka bar abu, to galibi ana nadama, ba a samun dacewa. Saboda haka Ibn Jauzi ya dace raqibil awaqib taslam wala tad'u ala auladikum. Me yasa annabi ya wannan addu'a? Me yasa ya ce kar mu yi addu'a kan kanmu da 'ya'yanmu? Saboda mu kai kankaran kanka wani lokaci zaka aikata wani abu da ruhinka ba ta so, sai ka ji haushin kanka. Misali, wani lokaci sai ka taimaki mutum, ina fatan ana fahimta sosai. Wani lokaci sai ka taimaki mutum, sai wannan mutum ya zama sanadiyyan bala'i, ka faɗa cikin bala'i. Ka yi alheri sai ya farauto maka bala'i da tashin hankali da masifa. Yana faruwa ko baya faruwa? To a lokacin da sai ka ji haushin kanka, me yasa mana taimaki wannan mutumin? To haka rayuwar take. Saboda haka a wannan hali, ko da ka shiga irin wannan hali, sai ka yi wa mutum hanyar arziki iri-iri, amma a ƙarshe sai ka yi nadama saboda tasarrufi na wannan mutum. To kai tun farko, tun kafin ka taimaki kowa, ka kalli Allah wanda yake shi ba zai maka haka ba. Allah da kai li wajhillah, shi ba zai maka haka ba. Idan mutum ya gaza yayi, to Allah ba zai yi ba. To me yasa ba za ka kalli Allah farko ba? Shi yasa wani asha'ir wata rana an yi wani taro a gaban shugaban ƙasar Chadi wanda ya mutu, Idris Deby Itno. Wata mata da ya bata minista a lokacin, sai ta ja wani baiti a gabansa, tana gaya masa cewa akwai wani a irin wannan taro namu, akwai wani baiti wanda ya cancanta in kawo in nuna falalan shugaban ƙasa. Sai ya ɗaga kansa, buɗe ido, wani irin baiti ne za kawo gaban mutane? Saboda su ƙasansu ya kamata a ce an sa ta cikin ƙasashen Larabawa, saboda akwai Arab akhah a ƙasar, musamman arewacin ƙasar Sahara, akwai Arab asliyin sosai, wanda su wannan Arab su ne aka sa suna N'Djamena, suka yada zango a wajen. Kalma N'Djamena mun huta, suka yada zango a wajen.
To sai ta ce: "Izra jamilan walau fi ghairi mawdi'i falan yadi'a jamilun aina ma zuri'a." Tana cewa ka shuka mai kyau ko da ba mahallinsa ba. Ka shuka abu mai kyau ko da ba inda ka shuka ba mahallinsa ba. Saboda duk wani abu mai kyau in dai an shuka shi, to ba zai lalace ba, zai tabbata. Sai dai abin da ka shuka ba mai kyau. Ka yi wa mutum jagoranci ya samu aiki, sai zo yana wulaƙanta. To kai ka kalli can aikin da kai, kar ka kalle shi. Idan ka kalli can aikin da kai, kuma kai ka san ka yi saboda Allah, to Allah yana nan ko baya? Yana da abin da zai baka ko babu? Yana da sakamakon duniya da lahira ko babu? Haka Ibn Ila nasi wala tatawaqqa minhum khairan. Kai ihsani ga mutane, amma kar ka yi tsammani su mayar maka da alheri, kar ka yi tsammani wannan. Ko da sun mayar maka da alheri, kai kar ka sa a zuciya, ka ɗauka za su mayar maka da kishin abin da ka yi musu. Mun fahimta da kyau? Wannan babu idan ka ce za ka kalla, za ka kalli wannan babu duk wanda ka yi masa mai kyau ya yi maka mai kyau, wanda yake shi da ƙasa, hal jaza'ul ihsani. To in ka ce za ka kalli wannan, ka ɗauki wannan aƙida ka rayu da ita, har iyalanka za ka samu matsala wajen, har iyalanka ba za su tsira ba. Sai ka yi abu mai kyau ya jawo maka bala'i cikin gida. Saboda haka irin wayannan idan ka kalle su sai ka yi ma kanka addu'a ka mutu, wannan bala'in da ake ciki billahi allazi ka mutu, Allah ya sa kaza kaza ya same ka. To in ya same ka, menene makharaj? A nan duniya idan kana nan za ka iya ka gane ka yi daidai, ka yi kuskure, ka gyara. A can kuma ka gane ka yi kuskure, ta ina za ka gyara? Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa wallahu khabirun. Yawwa, to kaga shine wautar wasu. Sai mutum ya ce maka abu kaza idan ya samu, ko da ya mutu haushinsa ya huce. Sai mutum ya ce maka a ce da shi ne yau yana ya samu miliyan 10 nashi na kansa, ya riƙe, ya rungume shi. Ga wani sabihi yana faɗa miliyan 10 ai ba wani kuɗi ba ne. Shekara 10 baya, 20, 30 wannan za ka yi ɗan cefa. Amma yanzu sai ce wai a ce wai mutum ya samu miliyan 10 ya mutu, ai alhamdulillah haushinsa. To irin wannan tunani na jahilai kar ka ɗauka. Kai da kai karatu, tunanin ka ma ya zama daban. Idan mai karatu tunaninsa ya zama daidai da jahili, ya cutu, ya cutu wallahi. Saboda karatun nan bai yi albarka ba. Allah ya samu dace.
Amin.
Kamar yadda muna iya ba kanmu haushi, to ƴaƴanmu suna iya ba mu haushi. Sai ka kyautata wa yaro, ka yi masa komai, ya yi aure, ya watsi da kai, gaisuwa ma ba ka samu. Ko kuma ya kira ka a waya, wani baba an tashi lafiya, wallahi ba na gari ne, wallahi kaza ne, iyali na ne, magana asibiti. Sai ka ji wani uzuri, mummunan uzuri, ko kuma uzuri mara kima, ko kuma iya ka yi mata komai, tana kallo ta yi watsi da kai. Akwai haushi ko babu? To in ka ce za ka yi addu'a ka mutu, su suna raye suna jin daɗi, ka ba su wuri kai, ka ba su dama su ci gado ai. Jama'a, ya kamata mu zama muna da wayo gaskiya. Misali ka yi fushi, ka yi addu'a ka mutu, ko to ba damuwa. Amma za ka bar gida, za ka bar mota, za ka bar fili, za ka bar ɗan arziki a cikin banki, cikin su wa za su raba? Su wa'annan da sun zama sanadiyyar fushinka. Ka yi fushi kuma ka yi addu'a, kuma Allah ya karɓa, kuma ka tafi, kuma tafiyan kama arziki ne, ka bar musu gado. Saboda fuqaha sun yi ijma'i akan cewa duk mutumin da numfashinsa ya rabu da gangan jikinsa, dukiyarsa ya zama gadon magada tilqa'iyya, mulkiyar dukiyarsa ta koma da yanzu mai riba. Wai kai kana so kai maganin fushi da damuwa ne? Yanzu misalin ka je lahira, baka san yawan zunubanka ba, baka san ƙarancin ladanka ba, kawai ka faɗa ma lahira haka kawai ba tsari, kawai ka faɗa. To idan ka je can, waɗannan matsaloli da suke gabanka, ya za ka yi da su? Za ka dawo ne? Za ka iya dawo? Akwai hanya ma? Walan yu'akhkhir Allahu nafsan. Yawwa. Wani sahabi da ya rasu ya ce, ya Allah, yana so ya koma ya ba mutane labari. Allah ya ce masa a'a, na kaddara duk wanda ya zo nan ba zai koma can. Kaga ka duba sahabi waliyin Allah. Saboda haka dan Allah kafin mu ɗau mataki mu tsaya mu yi dirasa. Ko da mutum ya yi fushi akan kansa ko akan iyalansa da matansa da 'ya'yansa, ka ba kanka lokaci na ka zauna ka yi nazari, ka ɗau mataki na ainihin abin da zai yaye fushi, irin su a'udhu billahi, irin su abubuwa da muka sani wanda a sunnance ba mun sani ba. Yawwa, to sai ka ɗau mataki na ka ba da lokaci, wannan lokaci sai ya sanya zuciyarka. Saboda a ka'ida duk lokacin da tunani yayi yawa, fushi yayi yawa, to ba a samun fikir mai kyau, za a samu gurɓatar tunani ne kawai. Abin da yake zuwa bayan ka yi fushi da tashin hankali shine son intiqami, wato kana son karama abin da aka yi maka. Shi.
Ne kawai tunanin ka abin da zai yi, amma ba za ka yi tunanin da zai fitar da kai ba. Mun fahimta ko? Wala tad'u ala amwalikum, kada ku yi addu'a kan dukiyoyinku, akan gidajenku, kamfanoninku, bankunanku, gine-ginen gwamnati, gine-ginen gwamnati kenan, ko kuma motoci, dabbobi, madafun mulki, ‘ya'yanku duka. Ka kalli wani abu ka ce wannan tsinanniyar mota ta bani wahala, ai kullum ne kake mata, kullum ana jawo, wallahi kuma sun rabu da ita, amma ina ta makale. Ko wannan tsinannen gida, wallahi gidan nan tun da na shiga ka ga yadda hali yake. Sai ga mutum yana zagi wannan gidan nawa ba albarka, saboda tun da na zo a ciki ban ga wani fatahi ko nasara ko wani ci gaba. Sai ga mutum yana tsine wa dukiyarsa, kuma ba za ka yi rabuwa da shi ba. Gida ka tsine masa kuma kana ciki, mota ka tsine mata, amma da makaniki zai gyara ta da kai ne za ka fara shiga. Ko kuma tsinannen jirgi, ya kamata ce awa 2 mun kai Saudi, awa kaza mun kai, awa 7 mun kai Saudi, amma sai da muka yi awa 6. Wanda tsinannen jirgi muka hau. To zai yi wa ta nuna maka tsinuwa ta faɗi daga sama. Saboda haka duk wani abu sunan shi arziki da ƴaƴanku da motanku, kar mu yi mummunan addu'a kanka. An fahimta ai ko? Saboda ana yi. Kuma me yasa ana yi? Jahilci. To Allah ya sauke. Menene hadarin wannan addu'a? Shine ya ce la tuwafiqu min Allah sa'atan yus'alu fiha ata'an fayastajibu Allah. Yace abin da yasa Annabi ya hana ko da muka yi fushi muka waɗannan addu'o'i, saboda kar mu yi muwafaqa da wani lokaci daga wajen Allah, sa'a, wani yankin lokaci daga wajen Allah, wanda wannan lokaci yana daga cikin lokuta masu falala da daraja da ana roƙon Allah wani abu da Allah zai ba da kyauta. Ana roƙon Allah a wannan lokaci kuma akwai kyauta. Misali kamar bayan al'asar, bayan al'asar har zuwa magriba, idan ka shiga hali, ka shiga matsi, to ka zauna. In ka yi sallar al'asar kawai ka zauna inda kake, ko kuma ka ɗan canza wuri duk ya halatta, ka ci gaba da addu'o'i. Ana samun ijaba. Shi yasa an ware wannan lokaci ga ainihin roƙon Allah, ba wai na filfili. Haka kuma jawful layli za mu zo makaranta tsakiyar dare ka dangana da asuba. In dai har ka tashi to ka dangana da asuba, ƙarfe 1 ka dangana da asuba, shi ma ana samun ijaba. In ana ruwa ana samun ijaba. Lokacin da zuciyarka imani ya shige ka, kana tunawa da zunubanka kamar ka faɗi ka mutu, za ka ji wani wa'azi ko wani bayani ya shige ka, ko Qur'ani ko wani abu abin tausayi ya shige ka, zuciyarka ya zama narkake, imani ya girgiza shi, ya mai da shi mai laushi. To lokacin Allah yana karɓar addu'a. A halin tafiya ma haka, a halin tafiya ma haka. In kai musamman tafiyar da take da alaƙa da neman arziki, tafiya ta da'a, tafiya ta da'awa, tafiya ta zumunci, tafiya ta ta'aziyya, tafiya ta gaida iyaye da gaida yan uwa, tafiyar da kana yin ta tsantsa saboda Allah, ba nasibin wani abu a ciki. Irin wannan tafiya tana da muhimmanci ka yi ta addu'a da tawassuli. An fahimta ai ko? To irin wannan lokuta da ire-irensu, idan ana roƙon Allah cikinsu kuma an samu ijaba, sai ya yi daidai da lokacin da kai zafi kai caji, kana ka saki addu'o'i, miyagun addu'o'i a kan kanka ko ƴaƴanka ko zuri'anka, to fa yastajibu Allah, Allah yana iya karɓa. In Allah ya karɓa kuma tabbas abin zai wakana, yau ne gobe ne Allahu a'lam, amma kan zai tabbata. Har malamai magabata suna cewa za ka iya yin mummunan addu'a Allah ba zai karɓe shi ba sai bayan shekara 40. Akwai wani mutum da aka nuna shi ya yi addu'a wai shi abin da yake so shi ne kafin ya mutu wuyansa ta karye. Dan wasan kwaikwayo ne, kuma wuyansa ta karye, yana kwance haka shakamoliya. Akwai wani kuma mutumin Falastin, mutumin Falastin dan wasan kwaikwayo mazaunin Masar, ya yi addu'a kan kansa wai cewa Allahumma afqirni, Allahumma afqirni. Asalin magana Allahumma afqirni bil qaf, amma su Misrawa Suna kiran ta a annabi al qala Rasulullahi ala Rasulullah a darijiyarsu. Sai yana waƙa, ana kiransa Nabulsi. Wani ya shiga ya ka rubuta alfannan Annabulsi. Ko ba ku da data?
Ya Shehu. Ya ƙara lafiya.
Saboda abubuwa sun canza. To Allah sauke mana.
Amin.
Rayuwar ba gaba da Allah sauke.
Amin.
To yana waƙa, yana kada jiki, mai kuɗi ne sosai, arziki, kuɗi ma cash sosai, ba wai je ka sai da zaman kuɗi ka zo a dillali ya ja nasa, kai ka ja naka, ba irin wannan arziki, wannan wahala.
Ƙara lafiya.
Shi kawai gashi nan zai ɗiba ya buƙata kawai. Azurfa yana da shi, zinari yana da shi, dala yana da shi, kuɗin masara yana da shi, komai. Dama yana daga cikin sa'ada shi ne arzikin ka ya zama kusa da kai. Kamar yadda Ibn Rajab ya ce, wani ba zai shiryu ba sai akwai kuɗi kusa da shi, shine zai sallah saboda Allah.
Ya salam.
Wani kuma in ba kuɗi ne kusa da shi, shine zai sallah saboda Allah. Mutane daban-daban, mu ba mu san ko yadda abin yake namu. To ala ayi hal, ya ce Taha Maftul ne cikin waƙa. To amma ƙarshe menene? Allah ya talauta shi, ya tsiyace, ya talauta shi. Ran da ya zo mutuwa ba wanda ya raka shi, ‘yan kaɗan da suka biye shi. Ya talauce sosai, kuɗin magani ma babu, kai har wajen kwanciyarsa kamar ɗan prison. Mutumin da za a ce yana ɗaukan hayan bene gaba ɗaya, gidan sama gaba ɗaya, ba kowa ciki sai shi. An ce Taha Maftul, in kai wa kanka addu'a ya dace da sa'an ijaba, sai a karɓa. To me riban ka ciki? Allah ya kare.
Amin.
Rawahu Muslim. Wannan hadisi akwai ban tsoro a ciki. Wa kam yawa yawa. Ko za ka buɗe mana guda wannan kisa? Yawa, masha Allah. To kun gan shi ko? Wannan mutum shi ya yi kuɗi na fitar hankali, ya zo kuma ya tsiyace, zama ba komai, ya zama ba komai, mutumin Falastin. Ya mutu ba har ɗan wasan kwaikwayo ba wanda yake saurare shi, ba mai taimakonsa, ba mai tunaninsa. Yana fama da ciwo, yana fama da talauci, yana fama da haushi. Wannan mutum da ka sani fari kyakkyawan mutum, mutumin Falastin. Ya ce wa kam min insanin da'a li auladihi. Nawa nawa ne daga cikin mutane, so nawa ne da yawa daga cikin mutane. Akwai wanda ya yi addu'a, da yawa daga cikin mutane suna addu'a ga 'ya'yansu. Mutum ya tashi ya addu'a saboda 'ya'yansa. Akwai illa sosai bayan ka, ya zama ba irin ka ba, lalatacce. Akwai illa da za ka dawo bayan mutuwa, da ka dawo da ka gani abin ba zai maka daɗi. Wa kam min insanin da'a li auladihi wa tadarra'a fi sahar. Ya kaskantar da kansa ga Allah a cikin sahar, dab da asuba, kamar ƙarfe 2 zuwa sama. Ya yi tadarru'i, ma'ana ya yi addu'a da zuciya mai cike da imani. Ya yi addu'a daidai lokacin da gabansa suna cikin halin kaskantar da kai ga Allah maɗaukaki. Ya yi addu'a cikin lokacin da zuciyarsa a cike yake da ainihin tsoron Allah. Wa nashada rabbahu, ya ci gaba da naciya, ya ci gaba da roƙo, ya ci gaba da maimai, ina roƙo ta roƙon Allah. Jalla wa ala, sami'ud du'a, aw sami'ud du'a, yana roƙon mahaliccinsa mai jin addu'a, mai karɓan addu'a. Yujibul mudarra, mai amsawa wanda ya shiga hali. Allah maɗaukaki na amsa duk wanda ya shiga hali. In ka shiga hali kuma da niyya mai kyau ka roƙe shi, insha Allah. Saboda haka yujibul mudarra, Allah wanda yake amsa duk mutumin da ya shiga hali na tashin hankali, na matsala, na rashi. Fastajaba Allahu du'aahu, sai Allah maɗaukaki ya karɓi addu'arsa. Wa aslaha lahu waladahu wa dhurriyyatahu, sai Allah maɗaukaki ya shiryar da ɗansa, ‘ya'yansa da kuma zuriyarsa. To Allah shiryar da mu.
Amin.
Kuma zuriyar wasu ne. Kuma Allah shiryar da ‘ya'yanmu da jikokinmu.
Amin. Amin.
Kar su ba mu kunya, kar su ɓata mana suna.
Amin.
Kar su ɓata mana addini.
Amin.
Allah ya kare.
Amin.
Kar Allah ya kama mu da laifuffuka.
Amin.
Fa yajibu, malam ya ce wajibi ne, taharri al-awqat al-munasiba lid-du'a. Wajibi ne.
Ka nemo, ka lalubo, ka nemo lokutan da suka dace da addu'a. Kar ka tashi kawai ka yi addu'a haka kawai. A'a, in ka tashi ka nemi wani lokaci ne mafi falala, al-awqatul fadila, lokuta masu falala ka nemo su. Daga nan sai ka zo ka fara addu'a. Inda hali ka yi wanka, ka yi alwala, ka sa kaya mai kyau, ka sa kamshi, tufafinka ya zama yana da kyau, sai ka yi aƙalla ka yi salati da istighfari ga Annabi. Ko kafa nawa, ko kafa 1000 ne ka yi. Wai gabatar da istighfari bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a lokacin ka sa abu biyu a zuciyarka, ka sa ba wanda zai taimake ka sai Allah. Kuma ka sa cewa wannan biyan buƙatan ka kana da yaƙini tabbas za ka samu biyan buƙata. Saboda Allah mai karamci ne kuma yana da shi, ma indakum yanfadu ma inda Allah. Kuma lokacin da kace kar ka yi shakka, kar ka yi waswasi. Wannan abu huɗu ya samu a zuciyarka, biyan buƙata kamar yana hannunka. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa, wato idan Allah ya nufaci yin taimako ga wani, idan Allah ya nufaci taimakon bawansa, to zai cusa masa niyyan ya roƙe shi. In ji Sayyidina Umar. Ya ce ba dan Allah yana so ya baka ba, da ba zai sa maka niyyan ka roƙe shi. Wadih ko? To amma galibi zukatanmu ne suke da matsaloli lokacin da muke roƙon Allah. Ko dai an yi ladabi ta zahiri, to zuciya dai akwai matsala. Babban rashin ladabi da muke wa Allah shine shakka, waswasi. Kana addu'a ma anya, shedan kuma ba zai bari zuciyanka ya miƙe ba. To kaga nan matsalar take. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Malam ya ce wa an Abi Umamah radiyallahu anhu qila ya Rasulullah, Ayyu du'a'i asma'?
Sallallahu alaihi wasallam.
An ce ya Rasulullah, Wani addu'a ne an fi karɓa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Asma', wani addu'a ne za a ji kuma a karɓa? Allah zai ji kuma ya karɓa. Daga cikin addu'o'in da Allah zai ji kuma ya karɓa, daga ciki wani addu'a ne? Qala jawful layl. Sai ce menene? Jawful layl al-akhir. Jawful layl al-akhir ko? Yawwa, sai ya ce, wato tsakiyar dare, can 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 cikin dare sosai, tsakiyar dare sosai na ƙarshe. Menene shine? Lokacin da zaka ɗiba ka dangana shi da asuba. Kamar ƙarfe 3 zuwa asuba, ƙarfe 3 da wani abu zuwa asuba, ƙarfe 4 zuwa asuba, kaga nan dai yayi kaɗan ko? To duk lokacin da ana dare yana tafiya ana fuskanta asuba, to lokaci ya fi falala. Shine as-sahar, shine jawful layl. To sai ka tsaya ka fuskance shi, amma da yaƙini ba da shakka ba da waswasi. Mun fahimci wannan gaba ko? Jawful layl ay wasatul layl. Sai ya ce wasatul layl, tsakiyar dare amma na ƙarshe. Kaga ka ɗauka daga ƙarfe 1 tsakiyar dare misali, to ka ci gaba da ka kai ƙarshen sa ka dangana shi da asuba. In ka zauna ka saba wa kanka, ka yi ta addu'a. Kuma duk abin da zai ƙarfafa ka kan addu'a, ka yi shi. In magani ne zai ɗan baka nishaɗi, ka sha mana, menene shi? In shayi ne misali, sai ka haɗa. Duk abin da zai ƙarfafa kana so ka ci, ba hana ka ba. Dan wasu sun ɗauka qiyamul layl an tashi, mutum ya dunkule bakinsa kawai daga addu'a sai addu'a kawai. Wai wannan shine qiyamul layl. Ba hana ba. In ka yi sallah raka'a biyu sai ka zuba kofin shayi. In ma hura ne za ka sha duk. In wani abin sha kayan bature ne misali, kayan sanyi kayan bature ne kana ka fi so, sai ka je kusa da ka ɗan zuba kofin kana sha. Saboda ruhi idan kana mata abin da take so, to za ta sake kai ma ka yi abin da kake so. Amma kana takura mata, sai wata rana wannan abu sai ta ƙi shi. Yadda ake lallashin mutum, haka ake lallashin ruhi. Ko dabino ka aje kusa da kai, ka yi raka'a biyu ka gama, sai ka ci dabino kamar bakwai ko wani abu haka, sai ka tashi, sai ka sake dawowa. Yawwa, to wannan zai ƙarfafa ka sosai. Ran da kuma baka da shi, to ruhi ta san cewa baka da shi, ba zargi ba wani abu. In ma ruwa za ka sha, shi ma yana kusa da kai. Saboda haka jawful laili al-akhir ko? Wa duburu salawat al-maktubat, da kuma ƙarshen salloli wajibabbu. Al-maktubat ay al-mafruḍat. To menene duburu salawat? Anan maganganu guda biyu. Magana ta farko sun ce kafin ka sallame kowace sallama, bayan ka gama tahiyyar ƙarshe kafin ka sallame, to ana so ka yi addu'a, ka yi roƙon Allah a ciki. Saboda hadisin da yake cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid, za mu karanta a gaba. Wasu malamai sun ce a'a, bayan sallah ta farilla, shi yasa ce maktubat, bayan ka sallame daga sallah, daga nan sai ka kafa addu'a.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil 129. Maimakon su cika 30 sun ki cika. Ko kuma a ce ya Allahu 11. Kuma ya Allahu ba za ka yi ta 11,000 ba, Allah ba zai karɓa maka. Kwata kwata ba ta daga cikin addu'a da ake amfani da ita. Ya Latifu, ko da dubu nawa kai shi ma duk ba wani abu. Wani wai ya ci gaba zai ce to ya gafaru 19. Wai shi wai ya yi yawo ya ji wani labarin ya gafaru 19. Duk wannan izgili ne. Shirme ne duk wannan. To, bayan wannan sai kai tawassuli da wannan abubuwan da ka gabatar, sai ka yi addu'a. Ana gama sallah ka ɗaga kai addu'a. Ta roƙon Allah, malamai sun faɗi. Wannan ba, amma abin da ba shi da kyau shine a ce liman zai ba ku laƙani kuna karɓa, yana ba ku wannan, ya ba ku wannan, sai ya zo ya cika kuma. Amin, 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 amin. Mutane suna aikawa da kuɗi, suna aikawa da naira 10, 20, 30. Liman ya san aike bai ƙare ba. Sai ci gaba da wannan. Sai ɗauko dogayen ayoyi saboda jama'a ci gaba da aikawa. Can kuma ƙarshe sai zuga mutum. Ya Allah, waɗannan bayin ka kaza, sun da buƙata, ɗan kasuwa, sun lakanci waɗannan abubuwa. In ya cika zai ce to a karanta kaza saboda bayan Allah su ba a biya Allah ya biya buƙata, karanta kaza. Sai ya faɗi wasu kalmomi saboda sauran mutane masu yi caji. Addini sai ya zama kasuwanci ta wannan gefe. Yasa suna faɗa kan limanci da sauran abubuwa irin wannan. Alhali kuma wannan nau'i ne na cutar da addinin mutane, ha'inci ne. Duk abin da bai tabbata ba addini, dan kai ka samu ka ƙirƙiro ya tabbata, to wannan ha'inci, zalunci ne wannan. Allah ya samu dace.
Amin.
Rawahu Tirmidhi, Malam Tirmidhi ya rawaito shi. Saboda haka kana iya yi kafin ka sallame, kuma kana iya yi bayan ka sallame, jaizi. Amma kafin ka sallame ya fi. Saboda hadisin da za mu karanta na ƙarshe. Malam ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, qala Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid. Wato bawa ya fi kusa, hali da bawa zai kasance ya fi kusa daga mahaliccinsa shine halin sujjadarsa. Lokacin da kai sujjada, to kana kusa da Allah sosai. Duk lokacin da abu maɗaukaki kamar goshi ka kaskantar da ita zuwa ƙasa, to ka kai makura, ka kusanci Allah. Wanda malamai suna cewa sallah tana da ɓangarori guda biyu, tana da maganganu, tana da ayyuka. Mafi ƙololuwan ayyukan sallah shine sujjada. In ka yi sujjada shine abu mafi daraja a sallah ta ɓangaren ayyuka, kamar ruku'u, kamar kwamilu, zama da sauransu. Sujjada ya fi. Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Amma abin da ya shafi ayyukan sallah, maganganun sallah, to mafi daraja a ciki shine al-qira'a, Fatiha da sura shine mafi daraja. Kamar da Sheikhul Islam ya tabbatar da ya ita Islamiyya da sauran malamai masu yawa. Malamai suke magana kan haka. Ya ce fa aksiru du'a, sai ku yawaita addu'a. A ina za ku yawaita addu'a? Yawwa, saboda me? Aqrabu ma yakunu. Wannan hali ne mai kyau da ka shiga ciki na ijaba. Hali ne na karɓar ijaba, halin sujada. Allah ya ba mu iko.
Amin.
To mu yi amfani da wannan sujada, mu yi addu'a da zaman lafiya a ƙasa gaba ɗaya. Jama'a, ko wani abu da ba mu san haɗarinsa ba. Zaman lafiyan nan idan babu, numfashi ma sai ya gagare ka. Kar ku kalli mutanen da ku kuna jin haushin su. Ku kalli mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba. Ku kalli kanku a matsayin ku na talaka da 'ya'ya. Ku da idan ta ɓaci ba inda za ku iya zuwa. Wani idan an ce masa ya yi hijira daga nan zuwa Baki ma ba zai iya ba. Sai dai bala'i ya same shi a inda yake. Saboda haka yi wa ƙasa addu'a, wannan yana daga cikin haƙƙin kanku a kanku. Wannan ba wai kun taimaki wani ba ne, kun taimaki kanku ne da kanku. Saboda haka cikin sujada yi wa ƙasa addu'a. Ce Allah ya ba mu zaman lafiya. Siyasa nan mai zuwa Allah ya zaunar da mu lafiya. Idan an je lahira za a yi lissafi, amma mu a nan iya abin da muke buƙata. Da muke buƙata mu zauna lafiya. Ku duba watannin baya lokacin da maganar corona ya zo. Ba kun ga yadda aka kulle kasuwa ba, kun ga halin da muka shiga ba? Wani bai yana da ɗan kuɗinsa ba.
Amma ya rasa me zai saya, ya saya abinci ya ci ko. To ku roƙi Allah kada ya jarrabe mu da irin wannan. Kuma duk masifu da suke faruwa da manya da ƙanana, da wanda muka sani da wanda mu sani ba, mu yi ta roƙon Allah, mu yi ta aminin addu'a, mu yi ta roƙon Allah, Allah ya mana maganin su.
Amin.
Allah ya kare mu daga sharrin duk waɗannan bala'o'i.
Amin.
Allah ya zaunar da mu a ƙasa lafiya.
Amin.
Kare mu daga sharrin bashar.
Amin.
Saboda haka wannan gaba ta fa'aksiru du'a, mu shigar da addu'a a ciki ko?
Na'am.
Kuma mu yi addu'a ga 'ya'yanmu, kar su zama mana masifa gare mu, kar su zama mana bala'i, kar su addabe mu, kar mu zo muna musu addu'a ya shafe mu. An fahimta ko?
Na'am.
Kowa ya yi wa 'ya'yansa addu'a idan ya sujada. Tun daga shi mun karanta hadisi ai ko? Idan muka zo sallar isha'i, kowa ya yi wa 'ya'yansa addu'a, ya yi wa musulmi addu'a, ya yi wa ƙasa addu'a. Wannan idan kana yin shi, zai yi sanadiyar wannan Allah ya tausaya maka, ya warware maka matsalolin ka kai kanka. Saboda mala'iku za su ce wa laka bi mithli ai ko? To kai baka san iya bukatunka ba, amma Allah ya sani. To Allah zai buɗe maka wani fatahi. Saboda haka idan kana so ka san cewa zuciyarka yana da kyau, to ka yi ma wani addu'a ba tare da ya sani ba. Lokacin da za ka san zuciyanka, idan gurɓataccen zuciya ne zai hana ka, za ka ji kamar an caka ma wani abu daga ciki. To Allah ya kare mu daga sharri.
Amin.
Yace wa taharra awqatul ijabati al-ukhra ka yawmil juma'a. Haka kuma mutum yayi taharri. Me ma'anar taharri? Wato taharri shine ka nemi abu muayyani dan ka yi wani abu mai kyau a ciki. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemi ganin wata ran kaza ko taharraw ru'yata Ramadan.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wa taharri awqatul ijabati, kuma ka yi ƙoƙari ka mai da hankali, ka sa ido akan lokutan ijaba, kar ka tashi kawai ka yi abu ba tsari haka. Ka kalli lokutan ijaba ukhra, misali kamar ka yawmil juma'a, kamar ranar juma'a. Ranar juma'a ka yi ta annabi, ka yi wa annabi salati, kuma ka yi ta roƙon Allah, ta roƙon Allah ranar juma'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ribanci wannan lokaci, kar ya zama ran juma'a, ranar juma'a ya zo ya wuce haka kawai, abubuwan ka ba su wannan ba. An fahimta ko? Kuma addu'a za ka yi da kanka kuma ka sa a yi maka. Ba wai kai kana da wani tsarki ne ka yi addu'a ko an gama ba. A ka samu wani ma ya yi maka. Kana yi ana yi maka. To za ka ga nan da nan kawai, musamman ɗan Najeriya da ya fi sauri sauri ko? Kaga nan da nan abubuwa za su kama insha Allah. Wa fi athna'i safar, haka kuma a halin tafiya, lokacin da za ka yi tafiya, musamman tafiya ta ɗa'a, tafiya ta alkhairi, kaga nan ma ana buƙatar mutum ya yi ta addu'o'i na alkhairi da suka shafi al'umma gaba ɗaya. Wasiyam, haka azumi, idan kana azumi, musamman masu ƙoƙari daga cikin ku wanda suke alhamis wal ithnain, ko kuma masu somu Dawud, da kuma surar shahr uku a cikin wata ko ƙarshen wata ko tsakiyar wata, al-ayyamul bid da sauransu. Idan kai azumi kai ta addu'a, ba wai sai ka zo buɗe baki ba. Wani zaka ga yana azumi amma ba zai addu'a ba sai ya zo buɗe baki. Sai ka je addu'a na minti 1 sai ka ga ya ci dabino. Wannan ba ka hana kanka arziki mai yawa. Ana buƙatar ka yi ta addu'a tun lokacin da ka fara azumi har zuwa lokacin da za ka ajiye. Wa nuzulil ghais, da saukar ruwa. Idan ana ruwa, kar ka shagaltu da kallon TV ko kuma kana waya kana wani surutu, ka kashe wayanka, ka samu minti 30. Musamman lokacin da ruwa ke zuwa da ƙarfi, shu za ka ji shi haka, za ka lokacin ka sa addu'a kawai. Tsaya ka yi ta addu'a, lokacin Allah baya fushi da mu. Allah ba zai saukar da rahama kuma yana fushi da mu. Saboda lokacin Allah maɗaukaki yana cikin halin yadda da mu da kuma ainihin tausaya mana. Shi yasa saukar mana da ruwa. A lokacin sai ka ribanci wannan lokacin. Wabta'id an mawani'il ijaba, ka nisanci ababen da za su hana ka ijaba, addu'a ba zai karɓu ba, ka nisance su. Misali daga ciki ka aklil haram, cin haram. Musamman yanzu ba ma iya sanin halal da haram, wanne ne halal, wanne ne haram, abubuwa sun cakuɗu gaba ɗaya. To ka nisanci wannan, kar ka ci haram. Duk lokacin da ka tabbatar ka cuci mutum, ka ci wani abu ba da yardansa ba, ba ta hanyar halalci ba, ka ci haram. Kuma cin haramun yana daga cikin sabuba da za su hana mutum ijaba, kuma suna cikin sabuba da za su lalata 'ya'yanka.
Saboda haka zamanin da can mutane suna kishin su kawo halal, yanzu kuma suna kishin su kawo riba, ba maganar halal ko haram. Saboda an cuɗanya da turawa da tsare-tsarensu da wasu abubuwa da kwaɗayin ruhi da gurɓatan zuciya da rashin tausayin juna da rashin ƙaunan juna, sai ya haifar da cutar juna. Sai ka ga mutum ba iya tacewa, ko ma'aikacin gwamnati ko ɗan kasuwa ko manomi, bukatansa da ya zama mai kuɗi kawai, ba wai wani tausayi ko wani ba. Yanzu mu duba yadda aka hauhawar da abinci a nan Suleja alone. Za ka ji wani farashi da duk Najeriya babu sai, duk Najeriya ba wannan farashi sai a nan Suleja, saboda kusa da Abuja, saboda ana samun kuɗi, to bari a gallaza mutane. Alhali kuma mutanen da suke talakawa a nan sun fi kashi 90 da wani abu. Duk ba a kalli wannan ɓangare ba, an ɗauka kowa da kowa. Saboda ga Abuja a gabas da mu, kamar Abuja nan ka je kawai ka yi niyya kawai sai ka ɗiba ka tafi. To kaga wannan ba kyau. Kuma mun sha karanta a baya, duk ɗan kasuwan da ya yi mana mugunta, gaskiya in ya faɗi ba zai tashi ba. Duk ɗan kasuwan da kana cin dukiyar mutane, kana zaluntar su, kana damfarar mutane, wallahi akan sari ne, mu ma haka muka same shi wallahi. Ai saboda ku ne ma, saboda kai ne ma kawai. Wani ke ban samu komai ba, ba komai, Allah sa albarka. Mu ba yan kasuwa ba, mu ma dai muna da wayo ko. Saboda haka ka aklil haram, ka ci haram, gaskiya a nisanci wannan. Kun ga yanzu ma mun sa ijaba ko? Yawa. Walaysat haram ka aklil haram wa lubsil haram kenan. Da ka sa tufafi na haram, ka yi ɗinkin da kake so amma haram ne, kana sanye da shi ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, a'a, wannan harka ba za a yi da kai ba, ba ijaba. Ka yi tufafi na halal, ka ci halal, ko ₦10 ka yi shakka kansa ka mayar, ka cuci mutum ₦10 ka mayar, ko kaɗan. Kuma ƙasashen da ba su kai mu daraja a duniya ba, amma akwai wannan daraja, akwai adalci ba, akwai wani ba a cin kuɗin mutane. Ni na taɓa gani, ya taɓa faruwa da ni irin wannan. Wato da muka sauka a ƙasar Gambia, ban san kuɗin su ba, ban san ko yare wannan kaza ne ko wannan kaza ne. Sai na ɗauki takarda sai na ba mai sa kati, dama za ka ba shi lambanka da kuɗinka sai ka wuce. Sai na ba shi takarda, shi bai gani ba, shi yana can hidiman kafin ya zo ya gani. Shi kenan sai zo ya ɗiba bai sa man katin, adadin katin da ɗiba cikin takarda. Sai aka kira ni a waya cewa yanzu inda ka aje kuɗin, inda ka zo neman kati ka zo. Na zo kuma an mayar mun da kuɗi mai yawa a takarda ta, an mayar mun da canji. Wannan kuma duk 2015 muka makaranta, ba wai zamanin da da ba. To amma yanzu ana yin haka sosai, ba za a ce ba a yi ba, amma ba sosai ba ko? Ko sosai ne? Ba da amsa ba ko? ‘Yan kasuwa sun yawa nan ko? To ala ayi hal, Allah ya samu dace.
Amin.
Allah maɗaukaki ya samu yi kishin cin halal, ba kwaɗayi da haram ba, ba kada ba haƙƙin mutane.
Amin. Amin.
Allah ya kare mu.
Amin.
Sai sabon babi. Wala Allah za a tashi ba hali ko?
Ya shi.
To bari mu yi karatu. Malam ya ce ta'limu tifli kalimat tauhid. Karantar da yaro kalmar tauhidi. Tauhidi kaɗaita Allah, sallama wa Allah, miƙa wuya ga Allah, kaɗaita Allah da ayyukan Allah, kuma kaɗaita Allah da ayyukan bawa. Tauhidi shine ka tabbatar da cewa ba wanda ya isa in ba Allah ba, ba wanda yake da komai in ba Allah, babu wanda ya cancanci ibada sai shi, babu wanda ya halicci kowa sai shi, babu wanda ya gagari kowa sai shi, sai Allah maɗaukaki. To idan ka karantar da yaro kalmar tauhidi, to abu ne wanda yake yana da falala sosai. Tauhidin nan kuma da shi ne za mu tsira, kuma da shi ne ayyukanmu na zahiri, ayyukan gabbai da ainihin maganganun harshe na ibada Allah zai karɓe su idan tauhidi ya yi daidai. Idan kuma ana rayuwa kafa ɗaya cikin shirka, kafa ɗaya kuma cikin sallah da wancan, ba a so a yi maganar tauhidi, wannan kuma Sai da al'amura za su kama ba. Amma tun yanzu haƙƙin Allah ne akan haqqullahi 'ala al-'abid, wato shine an yuwahhiduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah kan bayi shine su kaɗaita shi, kada su yi shirka da shi. Saboda idan ka je ka shirka, ka kaskantar da kanka gaban Allah, kuma ka kaskantar da darajarka, ka wulaƙanta dokokin Allah. Ka je ka nemi abin da ba a nema wajen kowa sai Allah, sai ka je ka nema wajen wani wanda ba Allah ba. Yasa kullum malamai suna cewa mutum ya roƙi Allah kada ya sa biyan buƙatarsa cikin matsafa. Kar mutum ya ce Allah ba zai biya maka buƙata ba sai ka yi tsafi, in ka yi daidai ba ka samu biyan buƙata, to ka yi ta'awuzi daga wannan. Duk wani abu sunan shi shirka, kar ya zama hanyar biyan buƙata. Allah ya kare.
Amin.
Mala ya ce fa awwal ma yabda'u tiflu bin nutq, farkon lokacin da yaro jariri zai fara magana, an-nutq shine magana, daga al-munagha sai an-nutq. Yanbaghi lil walidayni ta'limuhu kalimat at-tauhid. Yace ya dace ga iyayensa guda biyu su karantar da shi kalmar tauhid, kalmar la ilaha illallah muhammadun rasulullah, kitabu sunna kenan. Fa yulaqanu iyyaha, sai a lakanta masa wannan kalma, ai masa wasa da la ilaha illallah, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Yana ji la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ba shi da wayo, amma kwakwalwarsa ta yi haddace. Ya tabbata daga sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: افتحوا على صبيانكم أول كلمة لا إله إلا الله، ولقنوهم عند الموت لا إله إلا الله. Yace ku buɗe wa ainihin sibyanikum, jariranku da 'ya'yanku, farkon kalma da za ku buɗe musu, farkon kalma da za ku lakanta musu ita ce kalmar babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wa laqinuhum, ku lakanta musu, inda al-mauti, idan suka zo mutuwa, ku lakanta musu kalmar menene? La ilaha illallah. Wannan hadisi ma'anarsa ya tabbata, saboda komai da ka sani ba zai taɓa yiwa ba in ba an haɗa da la ilaha illallah ba. Muna fahimta da kyau? Malai ce wa kanat Ummu Sulaim. Ummu Sulaim da mun karanta siranta a satin da ya wuce ko? Me sunan Ummu Sulaim? Rumaisa'u ko Kumaisa'u ila akhirih. Tulaqqinu ibnaha Anasa, tana lakanta wa ɗanta Anas. Saboda Ummu Sulaim a lokacin da musulunci ya zo ta musulunta, ta gayyaci miji ya musulunta, ya ƙi shi, ya tafi Sham, ya mutu a can. Shi ne mahaifin wa kenan? Malik ibn Anas, Malik ibn Nadar. Ta zo ta auri Talha, sai ta musulunta, a to ita ta gayyace zuwa ga musulunci, sai ya musulunta ko? Ta ce ba zai aure ta ba sai ya musulunta ko? To haka da Ummu Sulaim tana da falala sosai, kuma ta yi suna sosai a babin alheri. Kai ma ana so ka yi suna a babin alheri, kar ka yi suna a babin sharri. Wato tulaqinu ibnaha Anasan, lokacin da Annabi ya zo garin Madina sai tana ɗauki ɗanta ta je da shi wajen Annabi, ta bashi, ta ce: "Ya Rasulullah, gashi wannan ɗana ya yi maka hidima, ya shekara 10 tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, 10 ko 10 sha wani abu haka." Wanda Annabi ya masa addu'a da albarkar zuri'a da tsawon rayuwa da arziki, kuma duk ya samu, kuma har da albarka, kuma bai rasu ba sai bayan shekara 100. To tana lakanta masa: "Qul la ilaha illallah, ya Anas, ka ce la ilaha illallah. Qul ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ka ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Wa dhalika qabla al-fitam, wannan kuma ana so ka lakanta wa yaro gabanin a yaye shi. Tun gabanin a yaye yaro sai a lakanta masa wannan. Wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini liman arada an yutimma ar-rida'a. To kaga wannan gabanin shekara 2, ba wai kar ka ɗauka dan baya fahimta, a'a, kai dai ka faɗa kawai ya ji. To wannan ji ake so, ba wai yana fahimta ko yaro ne ƙarami, a'a, ba ruwanka, tunda ya ce ai kawai a yi masa wasa da addini. Wa yanbaghi tikraruha amamahu, mala ya ce ya dace a maimaita kalmar la ilaha illallah a gaban yaro. Wa bi khasatin al-um, musamman uwa wanda take tare da shi kullum. Wa hiya tula'ibuhu, Ta'awwadaha, idan yaro ya saba da kalmar la ilaha illallah, ya saba da ji, yau ya ji, gobe ya ji, kullum. Wa bada'a ya'qil, kuma ya fara hankalta, ya fara ainihin lakantuwa. To sharahat lahu sharh muyassar, sai ta yi masa sharhi, ta yi masa sharhi mai sauƙi, sharhi mai sauƙi, yafhamu, wanda zai fahimce shi, ko yafhamu ma'ana, zai fahimci ma'ana la ilaha illallah. Saboda haka wannan haka ake so. Ana so a allaka yaro tun yana ɗan ƙarami da addini, a allaka shi da mutanen kirki. Ko da ya girma, ba zai ga girman mutanen da ba ta hanyar addini suke ba. Yanzu misali akwai yan ƙwallo misali, sai ƙaramin yaro duk ya san su. Ƙaramin yaro ya san gwamnonin Najeriya gaba ɗaya. Ƙaramin yaro ana laƙanta masa, ana laƙanta masa tarihin Najeriya, ana karanta, ana rerawa. Ahmad, a faɗi Gowon, a faɗi Alhaji Murtala, Obasanjo, Shehu Shagari, Alhaji Buhari, ko to Alhaji Babangida. Sai ga ana laƙanta ma yaro yana rera, duk ya haddace su. Wani yaro sai gaya ma wani yaro shi ya haddace shugaban Najeriya gaba ɗaya, amma bai haddace Hassan Obasanjo ba. Idan haddace sunayen shugaban Najeriya alheri ne a Najeriya, to haddace sahabbai kuma alheri ne a lahira. Saboda haka su ma haddace sunayen. Kuma za ka ji a makaranta ana karantar da su shugaban gari kaza Oyo kaza ne, gwamna kaza, a Katsina gari kaza ne, ko ba haka ba, Sokoto kaza ne. Duk ana wai su haddace ko? Ya ce wa ya'lamu anna Allah wahidun la sharika lahu. A sanar da yaro cewa Allah nan fa abun bauta shi kadai ne, ba shi da abokin tarayya. Allah ya fi ƙarfin gidansu, ya fi ƙarfin iyayensa, ya fi ƙarfin local government nasu, ya fi ƙarfin state nasu, ya fi ƙarfin Najeriya, ya fi ƙarfin makarantarsu da malamanka, ya fi ƙarfin kowa duniyan nan kaf, lahira kaf. Allah shi ne samar da kowa da kowa. A fara masa da abin da yake ganin kimarsa. Misali idan kana so ka cusa wa yaro son annabi, sai ka nuna masa annabin nan fa idan ka so shi, idan ka so ni fiye da shi fa kana da matsala, ni ma kaina ma da matsala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka so annabi fiye da ni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka kiyasta kanka, saboda shi ya tashi yana ganin kai ne mutum mai daraja duniya nan ba irin ka. To sai ka ɗauki wannan girma daga kanka ka ba annabi. Dama annabi ne da wannan daraja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai kawai dai an yi sa'a ka yi haihuwa kawai shi kenan, amma ba kai ne da wannan matsayi ba. Wa annahu al-khaliq, a sanar da yara cewa Allah shi ya halicce su. Ce masa Allah shi ya halicce ka kai kanka, Allah ya halicce ni, babanka da mamanka da wani da wani duka. Wa annahu fis sama'i, Allah maɗaukaki a saman sama yake, ba wai cikin sama ba, yana saman sama. Ka nuna masa tun da safe Allah yana saman al'arshi, Allah maɗaukaki ne, ya ɗaukaka saman al'arshi, ba wai Allah yana ko ina ba. Wannan aqidan tsafi ne, aqidan matsafa ne wannan. Ce Allah yana ko ina, a'a. Idan Allah yana ko ina, mutum ya taɓi jikinsa mana nan mana, nan haka, kaga wani abu ba abinci ne, yanzu in ka ci kosai ko kai ko shi zaka gan shi, ina Allah ciki? Kaga wannan izgili ne da addini. Allah ne ya ce maka yana ko ina, ko kuma mulhidai ne sun ce Allah yana ko ina? A'a, Allah bai ce yana ko ina ba. Allah ya ce yana saman al'arshi, aya 7 cikin Qur'ani. Idan duk wayannan ba zama dalili ba, to shi. A ka'ida ta malamai ma abota ilimi suna cewa idan hadisi, in matsala tana da hadisai 100 ma, to hadisi guda kawai ya isa hujja, wancan duk a bari su huta. Wannan hadisi guda kawai ya lizumtar maka, tilas ne ka tafi akan wannan. Ina ga abin da ya kai bakwai. Wa ala arshihi istawa, Allah ya ɗaukaka saman al'arshinsa, shi maɗaukaki ne tun fil asal. Istawa wartafa wa ala, ya ɗaukaka saman al'arshi, shi kuma maɗaukaki. Wa annahu muttali'un alayhi, kuma Allah maɗaukaki yana gani tun daga can sama yana gani. Kar ka ɗauka akwai tazara sammai guda bakwai da kursiyu al'arshi da za a ce gani Yahuda su. A'a, Allah ba wani abu shamaki, ba wani abu da yake masa ya sha makance shi, babu. Yadda kake gani zahiri, to haka Allah yake gani, ganin da ya dace da shi, ba shamakin da zai hana shi. Mu ne muke da wannan rauni, yasa idan mu suna samun matsala.
Matsala. Alimun bi ahwalina, Allah ya san halayyar mu, ya san halin da muke ciki, ya san bala'o'i da muke ciki da alkhairai da muke ciki, da daidai da sharri da bid'o'i da shirka da ainihin al'amura dai ga sunan duk Allah ya sani. Wannan halin da muke ciki na babu, na al'umma suna fama, Allah ya sani ko bai sani ba? Allah ya sani. To a ci gaba da roƙonsa, insha Allah za a samu sauƙi. Babu wani tsanani, jama'a su ci gaba da haƙuri. Babu wani tsanani da ya dawoma ba. Allah zai kawo tsanani kuma zai kawo shi da sauƙi. Inna ma'al usri fa inna ma'al usri yusra. In dai sauƙi ya zo, to insha Allah za ka ga in dai tsanani ya zo to sauƙi zai biyo baya. Lan yaghliba usrun yusraini, hadisin Annabi babu wani tsanani da zai rinjayi sauƙi biyu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma wani lokaci Allah zai jarrabe mu ne saboda mu koma gare shi da tabarru'i wa du'a'i. To amma idan ya jarrabe mu sai muka yi shiru mun ce ba ruwan mu, to sai kaga jarraba ba ta tafi da wuri ba. Amma akwai bayan Allah masu yawa da suke addu'a. Wannan hali duk zai kau. Yasma'u wa yara, Allah yana ji yana gani. Kai ne wani lokaci baka ji kayi bacci, baka gani kayi bacci, sai ka farfado ka tashi, saboda gabanka suna nan da rai amma kuma sun daina aiki. To amma ko da kake bacci Allah yana ji yana gani, saboda la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Mun fahimta ko? Wa annahu alqadiru ala kulli shay, kuma Allah maɗaukaki mai iko ne, mai ƙarfi, mai buwaya kan dukkan komai. Babu wani abu da ya fi ƙarfinsa. Dan wannan dan halin da muka shiga ciki, a ce ya fi ƙarfin Allah ne? A'a, zunubanmu da suka yi yawa, zunubanmu suka yi yawa, sakaci yayi yawa, kuma mun ɗauka in addini da nisantan addini shine zai warware mana halin da muke ciki. Sai ka ga mutum yana ta kai komo akan sha'anin duniya, ba ya yi watsi da addini. Sai ɗauka wai a nan ne zai samu. Duk mutumin da ya mai da addini abu na biyu ko na uku a zuciyarsa, sai Allah ya wulaƙanta shi. Addini ba zai taɓa zama na biyu ba, shine na farko. Har ma Ibn al-Qayyim yana cewa ya wajaba ma in zaka tashi da safe, farkon abin da zai zo maka addini ne, ba duniyan ba. Yanzu kana tashi da safe wani zai kama wayansa zai duba miss call nawa ya samu, kuma a cikin miss call wanne ne mafi amfani, wanne ne na harka. Kaga bai tuna da Allah ba. Ko kuma mutum yana tashi wato ya shagaltu da wani abu wanda yake ba shine ainihin ajandan da ta kamata ba. Wa yu'awwad at-tawakkul ala Allah, a saba wa yaro yin tawakkuli ga Allah. Wani lokaci in ba a samu an ci ba sai ka ce to Allah ne bai kaddara mun ci ba, saboda haka mu dogara ga Allah, Allah zai ba mu. Saboda haka a saba masa tawakkuli ga Allah maɗaukaki. Wa anna Allah huwa shafi, idan ya rashin lafiya ba iyayensa ne za su warkar da shi ba, kuma ba asibiti ba, kuma ba likitan gidansu ba. A'a, Allah shine shafi mai warkarwa. Saboda haka a ɗan lakanta masa addu'a cewa idan ka yi rashin lafiya ka karanta kulhu a kafa biyu ko kafa uku ko kafa kaza, a lakanta masa wannan, a lakanta masa wannan alqur'ani, ka haɗa shi, ka sada shi da Allah. Sai ka ce duk lokacin da ka ji ciwon kai ka karanta Fatiha sai ka shafa. Abin da yake da sauƙi gare shi, sauran addu'o'i sai ya je za ka ga ya ɗan daga. Ko kuma ka ce masa ya karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, ko kuma ka ce ya karanta kawai min sharri ma khalaq. In kanka ne ciwo ka ce min sharri ma khalaq, ko ayatul kursi ko wani abu daban, in dai zai iya. Ma'ana a ɗaure shi a sada shi da mahaliccinsa. In an yi haka to an tarbiyyantar da shi, an ba shi tarbiyya kenan. Mun fahimta ko? Wa annal wajiba alaina mahabbatuhu wa ibadatuhu. Abin da ya wajaba gare mu shine mu kaunaci Allah. Kar idan ka shiga hali ka mu'amalanci Allah ba ni in baka. Za ka yi ibada idan Allah zai baka kuɗi, ba zai baka ba to kai ma kana da matakin da za ka ɗauka. To a ƙarshe da kai da shi waye zai kashe wani in kana da mataki? Saboda haka wa annal wajiba alaina mahabbatu, abin da ya wajaba kanmu shine mu kaunaci Allah har a zukata, har a ko'ina. Wa ibadatu, kuma bauta masa shi kadai. Kamar wannan zama da muke zama ne na ibada. Kuma Allah zai ba ku ladan sallah da kuka yi, kuma zai ba ku ladan zama da ladan sauraren karatu da ladan ɗaukan karatu da muhimmanci a zuciya da aiki da ita, da kuma ladan isha'i da addu'o'i da istighfari da sauran abubuwa gaba ɗaya. Duk wannan Allah zai taimake mu insha Allah. Wa kadhalika yu'allimuhum hurmata Annabi. Haka ana so ka karantar da shi son annabi da kuma biyayya ga annabi. Cusa ma yaro son annabi. Ka ce wannan abin da na baka, me kake so, biskit ko biredi? To gashi na baka ne dan na san kana son annabi, shi yasa na baka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kiristoci suna da wannan sulubi. Ai yaro ba wai aya za ka ja masa ba. Abin da zai fita bakin kai babansa ma shi kenan, shi nasi kenan. Sai ka ce to wannan riga da na siya maka, wallahi saurare ni. Waye babanka? Ya ce kai. Wannan rigar da na siya maka, ka san me yasa na siya maka? Ba dan ni babanka ba. Kuma ban siya maka dan saboda mamanka ba. A'a, na siya maka ne saboda kai masoyin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina da tabbaci kai masoyin annabi. Kaga zai iya tambaye ka waye annabi, sai ka faɗa masa. Kaga kana cusa masa annabi. Duk abin da ka samu ka Allah bashi da annabi. Ba shi yasa ba yanzu ce mamsu da sai a ce a rufe ido, Jesus ya kawo muku abinci ba. Ina ruwan Jesus da ya mu abin da muka sani annabi Isa ne. Mun fahimta ko? Saboda haka ka nemi hanya, ka nemi hanya ka cusa masa annabi. Sai in kuma ka tabbatar ya samu cikakken ƙauna ga annabi, sai ka koma ƙasa. Sayyidina Abubakar, sayyidina kaza, iyalan gidan annabi duk ai wannan. To zaka ga addini ya shige shi, zaka ya ta'attash, yana jin kishi na ya ji wani abu daga wajen ka sabo. Wa yadhkuru lahu ashiya'a min akhlaqihi, ka ambata masa wasu abubuwa. Ko wa yadhkuru lahu shay'a, ya ambata masa wani abu na ɗabi'un annabi. Shi annabi yana da karamci, annabi jarumi ne, annabi mai tausayi ne, annabi ne ya zo mana da addini, ya 'yantar da mu daga shirka, ya 'yantar da mu daga biɗa. Annabi ne ya ce in kyautata maka. Annabi ne ya ce in saya maka riga, in saya maka wando, in biya maka kuɗin makaranta da indomi, duk annabi ne ya ce a yi maka. Duk abubuwa da ka san yaro suna da muhimmanci wajen yaro, su biski, su halawa, su takalmi da kayan sallah da abun wasa, duk zaka ce annabi ne ya ce maka ka yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga zai kaunace shi ko? Wa awsafihi, kuma ka faɗa masa sifofinsa iya abin da ka sani. Annabi ba dogo ba ne, ba gajere ba ne, matsakaici ne. Kuma annabi ba fari ba, kuma ba wani talaka ba. Duk wanda zaka bashi sifofi, ya yi hijira daga wuri kaza, ya zo kaza, duka ya wa annahu yuhibbu al-atfal, kuma ka gaya masa annabi yana son yara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi yana ji da ku yara. Kar ka ce masa yaran na a'a, har da shi a ciki. Annabi yana ji da su, yana son su. Annabi yayi maganan su. Tun bai gansu ba yayi maganan su. Annabi masoyin su ne. Wa yuda'ibuhum, kuma kai wasa da su, kai ba'a da yara, kai wasa da su, ka ja hankali. Saboda idan kana ɗaure musu fuska, wannan ma'anonin ba za su iya shiga ba. Yace wa nahwi zalika mimma tafhamuhu uquluhum, da abin da ya kama da wannan daga cikin al'amura da hankulansu suna iya fahimta. Suna cikin mataki na hankalinsu za su fahimta. Za ka karantar da yaro daidai hankalinsa. Kaga wanda yana da kyau. Akwai wani mawaƙi a Sudan ya rasu a 1994, lokacin yana daidai shekara 43. Ana ce masa Fojali Usman. Fojali Usman. Kuma a duba na ga. A Fojali Usman ya yi waƙa a kan yara. Sai ya sa yaran da suke a lokacin, daidai lokacin suna fahimtar waƙa, suna son shi har yanzu. Ya samu farin jini da ƙauna sosai. Kaga gashi a duniya ma ya samu sakamako. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Wa yukarriru alaihim, ka maimaita musu man rabbuk. Kar wani mai tajwidi ya ce ai wurin tajwidi nan an saba ma tajwidi. Ya ce man rabbuk, man rabbuka. Da wannan a Qur'ani ne, amma ba Qur'ani ba kawai kai wasali yadda ka ga dama kawai. Maganar idgamu da izharu wannan can Qur'ani ne. Amma nan ba lalle ba. Saboda haka man rabbuka, waye mahaliccin? Ka tambaye shi yaro waye mahaliccin? Daga nan sai ka bashi amsa. Wa man nabiyyuk, waye annabinka? Wa ma dinuk, menene addininka? Wa aina Allah, ina Allah yake? Tun da wuri ka bashi amsa, Allah yana sama kawai. Wa yu'allamu hubba sahabati, a karantar da shi son sahabbai, was salihin, da salihan bayi. Kar ka cusa masa kiyayya da bid'a. Karantar da shi sahabbai, akwai sayyidina Abubakar, sayyidina Umar, sayyidina Usman, sayyidina Ali, sayyidina Abdurrahman ibn Auf, sayyidina Talha ibn Ubaidillah, Zaid ibn Khattab, Sa'd ibn Abi Waqqas, Sa'id Abu Sa'id al-Khudri, Anas ibn Malik, Salama ibn al-Akwa, Zaid ibn Suhan, Abdullah ibn Sarjis, Ummu Salama, Sayyida Aisha. Karanta masa ya ji sunayen a bakinka, ya ji sunayen a bakinka. Duk wannan yana da muhimmanci. Akwai wani malami a Chadi da ya rasu. Lokacin muna yara, iyayenmu in azumi ya kusa, to akwai rediyo mai ƙarfi mai nauyi, sai a ce a ɗauko rediyo, sai a sa cikin, a sa a ɗan wani tudu haka, samu wani tudu haka ko shan bishiya ko na ba, sai rediyon yana da ainihin igiya, sai a rataye shi, sai a buɗe ana jin fatawar wannan malami a Chadi. To fatawowinsa har yanzu wasu ne ma masallaci, saboda yaro yana ƙarami ya ji abu, to kaman zane ne cikin menene yawwa. Kuma fatawoyin Bin Baz wasu da yawa kaman ina yanzu haka ina jin suna jin muryarsu, ina jin muryarsa da kalmominsa da fatawansa da farkon magana da ƙarshen magana, kaman yanzu ma ina ji. Da kaga duk wani yana tasiri, za ka iya ka sa masa kasir na Qur'ani ya yi ta karatu daidai ƙarfinsa daga abba zuwa ƙasa kullum, je masa ya zo ya zauna, in yana son wani abu ka bashi ya ci. Akwai wani yaro da ɗan shekara 9 ya haddace Qur'ani kaf, kuma bai iya rubutu ko alifin ba'un ta bai iya ba, saboda saurare kawai. Mutumin Indiya ko Bangladesh ne, shekara 9 ya haddace Qur'ani. Kullum babansa zai ɗauke shi ya je da shi daji, ya tara masa kayan mantuwan yanka a gabansa, kuma ya sa masa Qur'ani yana ƙara, yana karatu, yana karatu. Ya yi ɗaya biyu uku, sai ya ɗauke shi sai ya zo gida, gobe ma za su tafi, sai ya haddace wannan. Kuma hizibi ɗaya zai kai kamar kaset, kamar zai kai kamar hizibi 2, kaset ɗaya zai kai hizibi 2 ma, irin tafsirin Sheikh Khalil al-Husari a da. To kaga duk wannan yana da ma'ana. Wasalihin, ka cusa wa yaro kaunan mutanen kirki, saboda kana so ya zama irinsu. Uhibbu salihin wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a wa haka dhalik. Duk wannan yana da kyau. Wa yahfazu al-fatiha aw wa yuhaffazu al-fatiha, a sashi ya haddace Fatiha wa suratul ikhlas, wa suratul ikhlas tun farko farko, tun ɗan shekara 2 ya haddace wannan, saboda me? Saboda yayi addu'a da shi, ya amfana da shi. Wal mu'awwadhatayn, da kuma surorin da sun fara da a'udhu a'udhu, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, sai a karantar da shi wannan. Duk wannan yana daga cikin menene? At-tarbiyya wa husnul suluk, tarbiyya da kuma kyakkyawan mu'amala, kyakkyawan ɗabi'a. Saboda idan ba mu kafa su akan wannan hanya ba, muna iya rasa tasirinsu da amfaninsu a bayan. Allah Maɗaukaki ya samu dace. Babi na gaba insha Allah sai gobe shine ta'widuhu ba'd al-adab wal akhlaq at-tayyiba, saba masa da wasu laduba da kyawawan ɗabi'u masu tsafta.